Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau za mu kawo muku wa'yansu website, ma'ana shafin intanet guda shida da ake samun kuɗin shiga a cikinsu. Mun ɗauki wannan ƙuduri ne da za mu fara wayarwa da mabiyanmu kai, sannan su san cewa ga abubuwan da duniya take ciki, ba wai zaman banza ba. Akwai abubuwa da dama da ake a intanet a samu kuɗi. Wasu sun ɗauki intanet ne wajen zage-zage ko wajen cin mutunci. Amma ba haka abin yake ba. Akwai gurare da idan mutum ya dage zai iya samun kuɗaɗen shiga a cikinsu. Za mu fara zayyana muku sunan website ɗin ne, sannan kuma za mu yi muku bayani dangane da kowane website abin da yake ciki. Amma idan kuka fara ziyartar wannan channel na AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da masu ra'ayi ga kuma wanda ya ga zai iya, ga website guda shida nan za mu iya gaya muku su. Na farko dai shine akwai Amazon. Amazon FBA shi ma website ne da ake amfani da shi da dama. Idan ka ɗauki Amazon, ana amfani da Amazon domin samun kuɗaɗen shiga a shafin intanet. Akwai Amazon Kindle Publishing, ana yin amfani da shi wajen sai da littattafai da kuma sauran abubuwa da dama. Za ka ƙirƙiri littafi sannan ka buga shi a cikin kwamfutar ka, sai ka ɗora musu shi as PDF, kuma a ciki za su baka hanyar da za ka mai da shi kamar littafi mai karanta, domin ana ƙirƙira masa feji, ma'ana da bangonsa da kuma hoto da kuma banner duk a cikin shi. Website na biyu shine Fiverr. Fiverr Freelancer wani gu ne da za ka zuba duk wata basirarka shi ma ka samu kuɗi, musamman masu iya rubutu da kwamfuta, ma'ana typing kenan. Kana iya zuwa ka ga aiki na dala kaza, ka ɗauka ka yi kuma a biya ka. Sannan a cikin wannan Fiverr za ka iya ƙirƙirar wani logo ko kuma ka ƙirƙirar wa mutum website da duk wani idea da ka iya, za ka iya amfani da Fiverr, wato wanda aka fi sani da freelancer. Shi ma ana samun kuɗi a cikin shi. Na uku shine Instagram sell product and service. Shi ma Instagram, musamman idan ka ƙirƙiri feji, idan ya girma ka tara mabiya wanda suka kai irin miliyan 1 da sauransu, za ka samu kamfaninnika suna baka tallalluka, kuma kana yi kana samun kuɗi. Na huɗu shine YouTube Ad Revenue, ma'ana YouTube shi ma za ka ƙirƙiri channel ɗinka. Idan ka ƙirƙiri channel, za ka baka waɗansu sharaɗi wanda za a ce ka samo subscriber mutum 1,000, sannan ka tara awa 4,000, sannan kuma ya kasance bidiyon kai ka ƙirƙire shi da kanka. To shi ma insha Allahu idan kai wannan, za a bi waɗansu matakai a fara ɗora talla akan waɗannan bidiyoyi naka, ana biyan ka. Sannan akwai ClickBank Affiliated Market. ClickBank Affiliated Market waje ne wanda za ka zo, shi ma kayayyaki ne na shaguna aka shigar da shi a wannan guri da ake cewa ClickBank. Wannan ClickBank yana ɗauko tallan manyan shaguna na duniya kamar irin su AliExpress, Amazon da sauran manyan shaguna da suke baza kayansu a shafin sada zumunta na intanet. To idan ka samu, za ka zo kai sharing ɗin irin kayayyakin da kake buƙata ka tallata. Idan mutum ya saya, za su baka ladanka. Na shida shine Shopify. Shopify Drop Shipping shi gu ne wanda za ka tallata kayan kanka da kanka, ma'ana website ne empty, za ka biya su wani kuɗi su haɗa ma domain, sai ka dinga tallata kayayyakinka, musamman in kana sai da kayan sawa ne da sauransu. To a ciki insha Allahu duk wanda ya shiga, idan ya shiga zai danna oda kamar dai yadda 'yan sauran manyan ƙasashen duniya suke. To kai ma za ka samu ka dinga sai da kanka. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga samo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani a koda yaushe. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode. Wannan dai shawarwari ne na ɓangaren kasuwanci da kuma mutum zai iya taimakon kansa, musamman ɗalibai wanda ba su samu aikin yi ba, kai har ma mai aikin yana iya amfani da wannan website kuma shi ma ya ƙara wa kansa kuɗin shiga. Tashar AA Boka ta ƙudiri wannan niyya ne domin taimakawa mutane, musamman masu bibiyar mu a shafin sada zumunta, domin mu daɗa wayar musu da kai da akan wasu abubuwan da wasu sun sani, wasu ba su sani ba. Sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun.